A cikin abubuwan da yake ake samu a cikin tafiye-tafiye akwai waɗannan abubuwan. To shine sun zo sun gudan su koyi sallah ne kawai. Abin da ya kawo su shine mai don koyan sallah gurin manzon Allah. Da suka zo suka koyi sallah, manzon Allah sai ya fara ganin alamar suna son komawa gida. Sai manzon Allah ke cewa, to na ga alamar kuna son zuwa gida ko? Sai suka ce, eh ya Rasulullah. Sai ce ku koma gida. Eh, ku je a idan kuna cikin halin tafiya ko kuna gida, to a samu wani daga cikin ku yayi muku kiran sallah, sai kuma wanda ya fi ku iya karatu ya zamto shi ne zai muku limanci. A ƙarshe dai manzon Allah ya karkare musu da cewa sannan kuma ku yi sallar ku yadda ku ga ina yin sallah, sallu kama ra'aytumuni usalli, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yau gashi saboda wannan cirani guda ɗaya da ya je gurin manzon Allah, ba yanda za a yi a zancen sallar manzon Allah ba tare da an kawo labarin Malik ibn Huwairis ba. Ya ishe shi falala gafa wala ya bar legacy, ya bar legacy. Abin takaicin shine ka zo duniya ka koma, mai yiwa bishiyar ƙofar gidanku ta fi ga amfani. Eh, idan mai yiwa tana da me, tana ba mutane inuwa. Khairun nasi anfa'uhum lin nas, mafi alherin mutane wanda ya fi kowa. Musulunci baya son lazim, yana son muta'addi ne. Almu'minu kal matari aina ma nazala nafa. Musulmi kamar ruwan sama ne, duk inda ya zuba sai yayi amfani. Yace wallahi inni la usalli wa ma urikum as-salah walakinni uridu an uriyakum kayfa ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da hadisin baya ko nan ya ce annahu ra'a annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idza kana fi witrin min salatihi, idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan raka'a da take mara ba kwara ba, raka'ar farko ko kuma raka'a ta uku kenan ko, lam yanhad hatta yastawi qa'ida. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya miƙewa tsaye sallallahu alaihi wasallama har sai ya dan daidaita yana zaune, wanda wannan zaman shi ake cewa zaman hutu, wanda aka taɓa samun saɓani tsakanin malamai a kai, na nufin musamman malamai irin na gurinmu ko, akan kasantuwar wannan abin meye matsayinta, sunna ce ko ba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ce ba. Nan ma kusan jumhurul ulama, mafiya yawan malamai sun tafi akan cewa ba wata abani da za a yi koyi da ita cikin sallah ba. Cikin wani masu wannan fahimtar akwai Imam Malik, akwai Abu Hanifa, akwai ruwaya daga Imam Ahmad. Duk da ke cewa Imam Ahmad akwai ruwayan cewa yana ganin jilsatul istiraha ita ma ibada ce kuma mustahabi ce, amma kuma ra'ayin mazhabar Hanabila, kamar yadda malaman Hanbaliya suka ambata cewa mazhabar su ba sa ganin ta matsayin mai sunna. Musamman mazhabar mutum Malikiya sun yi tsanani a kai, har ma wasu na ganin cewa sai mutum ya yi wani, sai ya yi zama na ba'adi idan ya yi wannan zama, saboda ya ƙara wani abu a cikin sallah a gurbin abin da babu shi. To amma gaskiyar magana ita ce sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadisin jilsatul istiraha, Imam Bukhari, Abu Dawud da Tirmidhi duka sun rawaci wannan hadisin. Kuma mazhabar Shafi'iyya ra'ayi su kenan, su mazhabar Shafi'iyya da abin da ke rubuce a littafansu duka shine wannan ibada sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da Imam Nawawi ya tabbatar. Amma na faɗa muku cewa mafiya yawan malamai ba sa ganin ta matsayin me, a matsayin sunna. Amma kuma dalili ya gana ganin ta matsayin me, a matsayin sunna. Ko a wannan zamanin Malam Usaimin baya ganin ta matsayin sunna, amma Bin Baz yana ganin ta matsayin, Malam Albani na ganin ta matsayin hakan nan. Biyu ba sa rigima, ba taɓa samun wani yawon raddi ba. Mu kuma ko abin shirme ma yanzu ka duba yadda kwanan nan zance akan carbi ya karaɗe social media kawai dan dai mu komai sai an yi magana akai. Zance ne wanda yake na ilimi, wani ya ce, wani ya ce ba, Shekul Islam ya ce gashi, wanda ya ce gashi, abu ne mai sauƙi. Abin da kake ganin zaka ɗauka kai aiki da shi. Wasu daga cikin malamai sun yi rubutu akai, Laknawi har littafi guda yake da shi akai. Bukar Ibn Abdullah Abu Zaid ya sa a masa shi ma da littafi akan cewa bidi'a. That's all. That haka ilimi yake. Amma ba wani abin da ya zamto cewa har za a yi wani mukabala ko a yi abin cece kuce a kai ba ne ba, tunda malaman sun suka tattauna akan wani abun, kuma hakan nan ra'ayin nasu yake a baje a littafi. To Maiwa ina ba da uzuri a gani na ga masu tsanantawa a kai, musamman irin yadda yau masu aƙidar sufanci suke mai da carbi a matsayin wani ramzi na musulunci, ko ma wasu suke rataya shi a mota a matsayin wani alamar mai ibada. Wani ma ya gwada maka cewa shi mutumin kirki ne, shi yasa zai in zai gaisa gaisa da kai har zai hada da mai carbi, ko wani ya mai da shi, wani kuma ya mai da kansa mahaukaci da carbin, ya sa carbi. In ana cewa sun dace a ringa yin zikiri da shi ga wanda suke ganin ba laifi ba ne ba, to amma mutumin da ya saka carbi 20, 30 me zai yi? Wanda ya carbi mai guda 1000 shigo me zai yi? To kaga dole wannan abun, in dai kana magana yadda waɗannan suke kallon sa ne, sai ka rusa shi. Amma ga wanda ke da buƙata, zance na zan gaskiya shine abu ne wanda ke cikin sa akwai saukin al'amari, tunda dai a tsohon abu ne wanda kuma malamai sun tattauna a kai. Ina gani mu ringa ɗaukan abu yanda yake, kada mu ringa wuce gona da iri a cikin zantukan mu. Wallahu ta'ala alam. Ina gani bari mu dakata nan gurin, sai in Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai ya kai mu sati na gaba, sai mu dora daga inda muka tsaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.